Jimillar ƙwallaye 1,115 ne aka jefa a ragar kulob-kulob da suka buga gasar Premier Ingila a kakar wasan 2024 da 2025 da aka kammala a ƙarshen mako. Wasanni 380 ne dai aka buga tsakanin kulob-kulob 20 da ke buga gasar ta ƙasar Ingila. Kulob ɗin Liverpool da ne ya lashe kambin na Premier ta Ingila a kakar wasan da maki 84. Arsenal na da maki 74 da ta zo ta biyu, yayin da Manchester City ta zo na uku da maki 71. Sai Chelsea na da maki 69, sai Newcastle na da maki 66. Waɗannan kulab-kulab ɗin dai ne ake sa ran za su wakilci Ingila a gasar zakaran nahiyar Turai, wato Champions League mai zuwa. Liverpool da ta zo ta ɗaya a saman teburin Premier ta jefa ƙwallaye 86, yayin da Arsenal da ta zo ta biyu ta jefa ƙwallaye 69. Sai Manchester City ta zura ƙwallaye 72, Chelsea na da ƙwallaye 64, sai Newcastle na da ƙwallaye 68. Shafin intanet na Premier Ingila ya wallafa cewa an ci wasanni 156 a cikin gida, wato home win. Liverpool ce ta yi nasarar wasanni 14 a gidanta na Anfield, yayin da Manchester City ta ci wasanni 13 a gida, sai Chelsea ta ci wasanninta 12 a gida. Sannan Liverpool ta ciyo wasannin waje, wato away matches, guda 11, sai Nottingham Forest ta ciyo 10, Arsenal ta ciyo 9 a waje. Haka kuma a gasar Premier ta Ingila ɗin da aka kammala, an bayar da jan kati, wato red cards, guda 40. 'Yan wasan Arsenal na da jan kati biyar, sai Crystal Palace na da guda uku, Ipswich Town na da guda uku, Manchester United da Southampton ma na da uku uku. Ta ɓangaren katin gargaɗi na yellow cards kuwa, a kakar wasan da aka kammala ta Premier Ingila, an ba da jimillar kati 1,333, inda kulob ɗin Chelsea ke da kati 78, sai Southampton na da 78, yayin da Bournemouth ke da 77. DW Hausa, Abdullahi Garbajani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.